An yi kira ga gwamnatin tarayya da ta fito da hanyar da za ta ke taimakawa waɗanda suka bar ƙasar nan suka maƙale a ƙasashen waje. Hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane ta Najeriya ta kuɓutar da wasu 'yan Najeriya da aka yi niyyar safararsu zuwa ƙasar Libya. Haka kuma an tsayar da ranar 13 ga watan Mayu na wannan shekara da muke ciki a matsayin ranar farko da za a fara ɗiban alhazan jihar Kano zuwa ƙasa mai tsarki. Daga ƙetare kuwa, Saudiya ta ce ta kama mutane 19,328 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba a iya makon da ya gabata. Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Awwal Hussein. An yi kira ga gwamnatin tarayya da ta fito da hanyar da za ta ke taimakawa waɗanda suka bar ƙasar nan zuwa ƙasashen waje domin samun aikin yi ko kuma kyakkyawar rayuwa. Alhaji Muhammadu Babandede, tsohon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasar nan, shine ya bayyana haka, inda ya ce wasu 'yan ƙasar nan sun maƙale a wasu ƙasashe kuma suna cikin mawuyacin hali. Babandede ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron da TEDx ta shirya a wannan rana ta Lahadi a Jami'ar Northwest da ke nan jihar Kano.
Kowace ƙasa tana da abin da take buƙata. Ya zama dole mu a ƙasa mu tabbata mutanenmu da suke fita mun ba su kariya, kuma mun ba su halin da za su kuɗin zai more su. Misali, yaran da suke zuwa Saudi Arabia aikatau, bai kamata ana ɗaukan yara kawai ana kai su Saudi Arabia ko wata ƙasa suna aiki ba san matsayin da suke ciki ba. Ni a shawarata da zan ba da, ya kamata lalle duk yarinyar da za su je ƙasar waje Saudi Arabia a sa mata albashi, a yi yarjejeniya, a sa hannu a nan. A yi yarjejeniya, ɗaya daga cikin kuɗin za ta ba da, za a bata albashi, a ringa kai mata a dala, ana dawo mata da gida. Misali, an ce za a ringa kowane wata za a baki dala 1,000, 500 a ringa duwa miki gida a dala akan ba naira akan ba, kar kuɗi ta shiga rigima.
A ƙarshe ya bayyana cewa akwai buƙatar ma'aikatun ofishin jakadantin Najeriya da ke kowace ƙasa su riƙa lura da irin wannan matsaloli da 'yan Najeriya ke fuskanta domin samar masu da mafita. Tsohuwar ministan ilimi a ƙasar na Abigail Ezekwesili ta bayyana cewa jam'iyyun siyasa na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ke addabar ƙasar nan. Ezekwesili ta yi wannan bayani ne a lokacin da take tsokaci kan yawan sauya sheƙa da ake fuskanta daga jam'iyyu zuwa ga wasu jam'iyyun siyasa. Ta bayyana cewa irin wannan sauyin sheƙa ba zai iya warware manyan matsalolin da Najeriya ke fama da su ba. Tsohuwar ministan ta ce Najeriya ta dogara ne da tushen da ba da ƙarfi, inda ta kwatanta tsarin sauya jam'iyya da abu mara tasiri wajen magance matsalolin ƙasar nan. Ezekwesili ta ƙara da cewa har yanzu ba a kafa jam'iyyun siyasa masu inganci da za su ɗauki nauyin ginin da aka ɗora ƙasar ba. Hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane ta Najeriya NAPTIP ta ce ta kuɓutar da wasu 'yan Najeriya da aka yi niyyar safararsu zuwa ga ƙasar Libya. Kwamandan hukumar a jihar Zamfara, Aliyu Abubakar, ne ya bayyana haka, inda ya bayyana cewa sun samu nasarar ceto mutane tara ne a iyakar Babura da ke jihar Jigawa. Akwai mata guda uku cikin waɗanda aka kama waɗanda ya bayyana cewa 'yan asalin jihar Zamfara ne. NAPTIP ta ja hankalin mutane kan faɗawa komar masu safarar mutane, inda ta ce kowa ya yi taka tsantsan. Akan haka ne Muhasa Rediyo da Talabijin ta ji ta bakin mai fashin baki akan al'amarin yau da kullum, kuma da Salo Muhammad Mahmud Tata, gadi abin da ya bayyana mana.
Na farko dai, a matsalolin da ka haifar da irin safara mutane ba bisa ka'ida ba yana haɗuwa da rashin aiki, rashin tsaro da kuma rashin kariya ga al'umma, da kuma waɗansu tunani na kan cewa idan mutane sun tafi can Turai za a dinga samun makuɗai kuɗi wurin aiki da komai. Don haka wannan kamin da NAPTIP ta yi, musamman mutane za a safara zuwa Libya, abu ne mai kyau, saboda yawanci akan samu a lokuta an ka kai su yayin da suke ƙoƙarin su je ta dajujjuka da kuma Sahara na irin su Niger da sauran ƙasashen waɗanda ake satan abubuwan da sun kai guziri da shi har su kai can wurin. Bayan haka wasu karuwanci ma matan ake sa su, wasu kuma aikin da ba bisa ka'ida ba da sauransu. To shi yasa wannan lokuta ita NAPTIP take ɗaukan matakai bisa dokokin Najeriya ta yi wannan kamen. To amma yana da kyau Ita ma gwamnatin Najeriya ta sama mutane aikin yi, kariya ga al'umma, saboda a duk duniya ƙasashe da yawa da sun ci gaba suna da kariya ga al'umma, amma a Najeriya dai abu ne wanda ba a yi. To wanda wannan kame yana da kyau, kuma irin tunanin da ake da shi akan cewa in an je ƙasashen Turawan ana samun ba abin da ake samu a saukake, in ma an tsaya nan a yi wasu abubuwa cin gaba za a samu. To ina ganin abu ne mai kyau wanda NAPTIP ke kuma ya kamata kuma a yaba mata.
A nan ma dai tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya Muhammad Babandede ya shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya dawo da ƙwararrun sojojin ƙasar nan da suka yi ritaya bakin aiki domin yaƙar 'yan ta'adda masu satar mutane da kuma 'yan Boko Haram. Muhammad Babandede ya bayyana haka ne yayin wani taron gidauniyar bunƙasa zaman lafiya karo na 21 da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja.
Ina kira da gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, a kan harkar tsaro. Ya zama dole gwamnatin tarayya ta duba wani babban abu take da shi amma ba ta tunaninta, shine ma'aikata wanda suka yi ritaya, musamman sojoji. Kamar yadda kowa ya sani ne, yadda tsarin soja yake shine daga an zaɓi shugaba wanda ya kasance ƙasa yake da wani soja, to duk sauran sojojin fa sun tafi sun yi ritaya. To a irin wannan, tun da aka samu 'yancin kai, an samu sojoji samari wanda gwamnati ta kashe kuɗi a kansu, ta ba su horo da a ƙasar Najeriya da a waje, an musu ritaya wasu shekara 50, wasu shekara 50 da wani abu, ba su kai 60 ba ko lokacin ritaya. To wannan abu yana dakusar da ilimi, saboda shi yaƙi ai ana magana da ilimi da fahimta da kuma ƙwarewa, kuma wannan ƙwarewa yana zuwa daga shekaru. Yawancin nan kaga za su sun yi ritaya ba su kai shekara 60 ba. Ina kira gwamnati ta nemo su, ba wai na ce su karɓe mulki a hannun samari da suke mulki ba, a'a, su ba su shawarwari masu kyau, a kafa doka wanda za a iya ba su shawara, kuma ya kamata shawara a ringa bi. Ina ganin yin haka zai taimaka ƙwarai da gaske.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya umarci a ƙara kuɗaɗen alawus na masu yi wa ƙasa hidima NYSC da aka tura zuwa ga jihar da kashi 100. Lawal ya bayyana haka ne a ranar Juma'a a garin Gusau yayin da yake ƙaddamar da atisayen shirin horar da 'yan rukunin shekara ta 2025 a Stream 1 na masu yi wa ƙasa hidima da aka tura zuwa ga jihar. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Abubakar Nakwada, a taron ya sake jaddada cewa gwamnatin su ta himmatu wajen tabbatar da tsaro da walwalar dukkanin matasa na NYSC guda 550 da aka tura zuwa ga jihar, inda ya shawarce su da su mutunta al'adu da addinan mutanen yankin da suka samu. Dokar da ku sha'afa, kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng, kuma ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, X @muhasatbr. Kuma kulli shirye-shiryen namu ta YouTube duka a @muhasatbr. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran namu za su ɗora. Duba da canzawar zamani haɗi da shigowar kimiyya da fasaha, matasa musamman ma a shafukan sada zumunta sukan yi amfani da ƙirƙirarriyar fasaha wajen canza hoto mai motsi ko kuma bidiyo zuwa ga wani abu na daban domin yin tozarci, musamman ma ga manyan mutane da malaman addini. Wanda akan haka ne abokiyar aikinmu Maryam Shafi'u Saburu ta yi mana duba, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Duba da yadda matasan ke amfani da ƙirƙirarriyar fasahar ta hanyar canza hotuna da bidiyo musamman a manhajar TikTok da dai sauransu. Haka kuma mun ji ra'ayoyin al'umma dangane da wannan batun.
Bai dace ba kwata-kwata, gaskiya ba daidai ba ne ba, hakan bai kamata ba.
Wannan ɓatanci ne ga malamai. Kaga kawai an nuna malami yana tiƙar rawa, alhalin kuma kai ka san ba haka ba ne.
Malam Abdulmalik Ɗayyaf Adam, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske game da masu amfani da manhajar TikTok ana cin zarafin wasu daga cikin malamai da manyan mutane.
A hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana cewa al'ulama'u hum warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa.
To da wannan za mu ga cewa duk mutumin da ya ɗauki malami a matsayin wani jagoransa kuma shugaba a gare shi, to kaga ya yi riko da babban rabo, domin kamar ya yi riko da Annabi alaihi salatu wassalam ne kafa da kafa, domin shi ne ya yi umarnin a bi su sau da kafa. To sai aka samu wasu daga cikin shaiɗanun mutane sukan sauya wannan abun. Kaga kenan kamar cin mutunci ne da kuma cin fuska ga addinin musulunci ma gabaki ɗaya, domin waɗannan malaman su ne jagorori, kuma su za su yi al'ummar musulmi jagoranci zuwa ga samun aljanna. To don haka kuskure ne a ce an samu wasu daga cikin mutane suna irin wannan al'amarin, kuma wajibi ne hukuma da kuma sauran ɗaiɗaikun al'umma su tashi su yaƙi wannan al'amarin.
Kazalika malamin ya ce yin hakan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Gyara kayanka dai baya taɓa zama sauke mu raba. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.
A nan kuma mayaƙan Boko Haram sun hallaka mutum 12 da jikkata ƙarin mutane biyu bayan wani hari da suka kai a ƙauyen Boko Gede a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Cikin waɗanda aka kashe akwai 'yan sa kai biyu da wasu mutane 10 da suka fito domin ɗiban itace. Sarkin Gwoza Alhaji Muhammad Shehu Timta ya tabbatar da faruwar wannan lamari, inda ya ce mayaƙan sun yi wa 'yan sa kan kwanton ɓauna a kan hanyar Kirawa da ke gundumar Fulka. Mutanen sun fito neman itace ne a jiya Asabar, yayin da mayaƙan Boko Haram suka yi musu kwanton ɓauna, inda suka kashe 10 daga ciki, sannan kuma suka jikkata, sannan kuma suka ji wa wasu raunuka da dama. Bayanai sun ce harin ya auku ne yayin da ake ƙoƙarin ganin an mayar da jama'ar yankin garuruwansu domin su ci gaba da iya rayuwa bayan kwashe shekaru da dama suna gudun hijira a wasu wurare saboda hare-haren 'yan Boko Haram ɗin. An yi kira da iyaye da su ci gaba da yin tsayin daka wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu duba da yadda ake samun taɓarɓarewar tarbiyya, musamman ma a wannan lokaci da tarbiyya ta yi ƙaranci sakamakon yawan amfani da kafafen sada zumunta. Ga dai rahoton da abokin aikinmu Sharif Khalifa Sharifai ya haɗa mana dangane da wannan batu.
Duba da yanayin lalacewar tarbiyya ta a wannan lokaci, hakan yasa wasu ke ganin da laifin iyaye a ciki, domin yana da alaka da irin kalaman da iyaye ke amfani da su wajen yi wa yara faɗa idan suka yi musu laifi, da kuma rashin juriya wajen baiwa yaran cikakkiyar tarbiyyar da ta kamata. Hakan yasa muka tuntuɓi malamai magada annabawa, muka ji ta mahangarsu kan wannan al'amari. Mun tuntuɓi Malam Usman Isa Darma, inda ya bayyana mana irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce.
Wannan a gaskiya ya samo asali ne ran gini ran zane. Ina daga cikin haƙƙi na uba in yana so a haifar masa zuriya mai kyau, ɗayyiba mai kyau, to zaɓawa ‘ya'yansa uwa ta gari. Wato kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi da ya ce tunkahul mar'atu li arba'in limaliha wa li hasabiha wa lidiniha, amma fa alayka bi zati din wa illa tarbar yadaka. In dai za ka yi aure, to za a auri mace dan kuɗinta, dan kyan halittarta, dan darajarta, dan addininta. To da izo na addini sai ce fa alayka bi zatil din. In kana so ka rabauta, ka auri mace mai addini. Wannan hadisi abin da yake nufi kenan shine jimla insha'iyya, ka auri mace dan addini. To in ka auri mace mai addini, dukkan abubuwa na tarbiyya za ka same su a wajenta. Insha Allah ba za ka same ta tana ashar ba. Yanzu ashar kai ka ce wata makaranta ce. An ce Ma'azu bin Jabalin ne aka ce goshinsa ya ɗora a ƙasa tsakar dare yana sai ɗansa ɗan ƙarami sai ya yana faɗa sunansa a sujada, yana cewa Allah ka kintsa min yaran nan ka mai da shi mutum na gari. Da gama sai ce baba na ji ka min addu'a, sai ce ai tun kafin na auro mahaifiyarka nake maka addu'a. Saboda haka kullum fatan alheri ake yi ga yara, dan kai ma watakila haka iyayenka su kai maka. Wani sa'in kai za ka gini, Amma kuma harka na society, mujtama, sai ya zo ya dinga ɓata maka abubuwa. To shi kuma mu sani dole ne hakkin da yake kan 'ya'yanka, to maƙocinka, kar ka ce kawai dan kai ka gyara naka ba, to haƙƙin maƙocinka yana da haƙƙi a kanka. Ka jure ma wautarsa, a musulunci haƙƙinsa ne. To irin waɗannan abubuwan su ne kullum ya kamata a yi. Kuma sannan addini ya nuna, wato ya ba da wani umarni, aya sukutun, kullil muminina ya gudu min absarin, haka Allah ya ce ka gaya muminai su ɗauke kansu, idansu daga kalle-kallen da duk abin da ba shi da amfani. Kallo na talabijin ne ba a hana ba, amma duk abin da ya zamanto ba cire shi. Kallo na takarda ne, duk abin da ba kai hatta talla a jikin alluna da ake yi, duk tallan da za a in akwai batsa a ciki, ɗauke kanka. To wannan Alƙur'ani saboda adalci sai ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Wannan doka da Allah ya ɗora maza sai ya ɗora su ma mata haka ne, su ma su lura da idanunsu, kare idanunsu. Ɗabi'ar guda ɗaya ce ta ɗan adam, inda namiji yake da ɗabi'a haka mace take da ɗabi'a. Saboda haka su ma su kare idanuwansu da dukkan irin waɗannan kallace-kallace da ba su da amfani.
Haka kuma mun tuntuɓi al'ummar gari, sun bayyana mana irin ra'ayoyinsu akan wannan al'amari.
Akwai laifin iyaye a ciki, ka gane, saboda ai akwai abubuwan da bai kamata a ce iyaye sun bari wasu irin a waje samari suna yi wa 'ya'yansu haka ba, saboda su ne ya kamata, haƙƙi ne a kansu, su ya kamata a ce sun biya wa 'ya'yansu wannan haƙƙin, amma sai ka ga 'ya'ya mata sun je suna tambayar samari, ka ga ai wannan laifin iyaye ne.
Gaskiya ko da laifin iyayen kaɗan ne, saboda most of them matan da suke baɗala da kuma raye-raye a TikTok, zaka ga iyayen nasu ƙaramar waya ce da su, ba su da babbar waya da za su ringa ganin abubuwan da suke aikatawa in suka shiga ɗaki suka kulle. Kawai laifin iyayen shine rashin bibiyar duba wayarsu da suke yi.
Sharif Khalifa Sharifai a labaran Muhasa.
An bayyana mahimmancin ilimin dabarun sarrafa kai, wato emotional intelligence, a matsayin hanyar da za ta iya kawo raguwar rikice-rikicen zamantakewar al'umma ta yau da kullum. Sadiya Lawan ɗan yaro, malama a jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina, ita ce ta bayyana haka a lokacin da take jawabi a wajen taron TEDx da ta shirya a jami'ar Northwest da ke nan jihar Kano.
Yanzu a rayuwar da muke ciki, yawanci za ka ga mutane a hasale suke. Akwai yanzu muna da social media da sauran abubuwa da ka yi magana kafin wulƙawa, kafin ƙiftawar ido zan ce, za ka ga maganan nan ya je. Za ka iya yin kuskure, mutane ba za su tsaya su yi tunanin maganan da za su faɗa ya sauran mutane za su ji. Abubuwan yanzu da muke fuskanta a duniyar da muke ciki yanzu, crisis ɗin da ake na shi wannan rashin emotional intelligence ɗin, ƙalubalen da ake fuskanta a rayuwa yawanci saboda wa'annan abubuwan ne. Na ce a wuraren ayyukanmu ana samun wa'annan matsaltsalun, a makarantunmu ana ba ma harka kawai academic, ana manta da yadda mutane za su yi managing emotions ɗinsu. Sannan a society ɗinmu shi ma babu empathy, babu komai. So ire-iren wa'annan abubuwan, to ta yaya za mu iya matsawa daga wannan duniyan da muke zuwa sabon yanzu inda muke? To wannan lecture, wannan bayanan da na yi, na kawo yadda za mu iya wannan abun. Akwai wasu steps da strategies, shine na ce mutane za su iya improving self awareness ɗinsu. Za ka iya irin haka tare da in ka tashi da safe ka ce to yau ya yanayi na yake, me nake tunani? So sannan kuma yanayin nan da nake, ta ya zan yi mu'amala da sauran mutane? Gane yanayin da kake ciki shi zai baka daman kasancewa ga yadda za ka.
Malamar ta ce ƙarancin wannan ilimi shi ke sa mutane gaza a mallakar zuciyarsu ko kuma yin abin da ya dace, wanda hakan ke haifar da rashin fahimtar juna. Daga ƙetare kuwa, wani sabon hari a jamhuriyar Nijar ya yi sanadin mutuwar sojoji guda 12, yayin da jami'an tsaro suka yi nasarar kama mutane biyu cikin waɗanda ake zargi da kai harin. Cikin wata sanarwa da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya samu, ya ce harin ya afku ne gab da mahaɗar iyakokin ƙasashen Nijar da Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, wajen da ke zama matattara 'ya'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida ko kuma ƙungiyar ISIS. Nijar da Mali da kuma ƙasar Burkina Faso sun shafe sama da shekaru 10 ƙarƙashin barazanar 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi, wanda ke afkawa jami'an tsaro da kuma fararen hula lokaci zuwa lokaci.
To sai dai kuma ƙididdiga ta nuna ƙaruwar hare-haren tun bayan da sojojin ƙasashen uku suka yanke shawarar kifar da gwamnatin farar hularsu. Ƙasar Saudiyya ta ce ta kama mutane 19,328 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba a iya makon da ya gabata. Ma'aikatar harkokin cikin gida da ƙasar ta yi ita ce ta sanar da haka a ranar Asabar, inda ta ce an samu nasarar kama mutanen ne bayan samami da haɗin gwiwa da jami'an tsaro inda suka yi daga ranar 17 zuwa ranar 23 ga watan Afrilu. An iza inda daga bisani kuma aka iza ƙiyar mutane 12,866 zuwa ƙasashensu, yayin da aka miƙa wasu da suka aikata laifuka daban-daban zuwa ga ofishin jakadancin ƙasashensu domin su samu takardun da suka kamata. A ɗaya gefen, ma'aikatar harkokin cikin gidan Saudiyya ta ƙara da cewa mutanen da aka kama a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa ga ƙasar sun kai 1,360, inda kashi 44 sun fito ne daga ƙasashen Yemen, yayin da kashi 54 kuma 'yan asalin ƙasa Habasha ne, sa'annan kuma kashi 2 suka fito daga wasu ƙasashe daban-daban. Haka kuma sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ce an kuma kama mutum 22 da ke da hannu wajen baiwa mutanen matsuguni da suka ɗauki domin ɗaukar su aiki. To duka-duka iyakacin labaran kenan na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Kun ji cewa an yi kira ga gwamnatin tarayya da ta fito da hanyar da za ta taimaka wa waɗanda suka bar ƙasar nan zuwa ga ƙasashen waje domin samun aiki ko kuma kyakkyawar rayuwa. Hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane ta Najeriya NAPTIP ta ce ta kuɓutar da wasu 'yan Najeriya da aka yi niyyar safarar su zuwa ga ƙasar Libya. Kun ji cewa an tsayar da ranar 13 ga watan Mayu na wannan shekara da muke ciki a matsayin ranar farko da za a fara ɗiban alhazan jihar Kano domin zuwa ga ƙasa mai tsarki. Daga ƙetare kuwa, Saudiya ta ce ta kama mutane 19,328 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba a iya makon da ya gabata. A madadin wadda ta shirya labaran kuma ta tace, Hauwa Umar Tela, sunana Awwal Hussein nake muku fatan alkhairi da fatan za ku huta lafiya.